Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkanmu da safiyar Litinin. Ga kuma takaitattun labaran daga tashar Eagle 24, garkuwar al'umma. Da farko ga muhimman kaninsu. A labaran za ku ji cewa Shugaba Buhari ya ba da umarnin fatattakar 'yan bindiga. Kwamitin sulhu zai sulhunta Shekarau da Gwamna Ganduje. Tinubu ya ziyarci dattijo Alhaji Tanko Yakasai a gidansa. Ƙasar Isra'ila ta rufe iyakokinta. Ga cikakkun labaran tare da ni, Aminu Umar Unguwar Gini. Shugaba Buhari ya bayar da umarnin fatattakar 'yan bindigar da ke hanyar Kaduna zuwa Abuja. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba manyan hafsoshin tsaron ƙasar umarnin fatattakar 'yan bindigar da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja da kuma na wasu sassan da ke ƙasar. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta rawaito ministan harkokin cikin gida na ƙasar Rauf Aregbesola yana sanar da hakan bayan taron Majalisar Tsaro ta Tarayya wanda shugaban ƙasar ya jagoranta. Ya bayyana cewa shugaban ya ba dukkanin jami'an tsaron ƙasar umarni da kada su yi ƙasa a gwiwa su tabbatar sun kawar da duk wasu ɓarayi da masu garkuwa da mutane da duk wasu nau'ika na aikin alfasha. Hanyar Abuja zuwa Kaduna dai ta zama tamkar tarkon mutuwa, ganin yadda ake yawan samun 'yan bindiga na yi wa matafiya kwanton ɓauna. Ko a makon nan sai da 'yan bindiga suka sace mutane da kuma kashe wani fitaccen ɗan siyasa a Najeriya. Masu garkuwa da mutane sun saki ma'aikatan ƙaramar hukumar Zaria bayan biyan miliyan 40 kuɗin fansa, sun riƙe guda uku sai an kai musu babura guda uku. Rundunar 'yan sandan ta jihar Kaduna ta tabbatar da sakin mutum 10 daga cikin mutum 13 na ma'aikatan ƙaramar hukumar Zaria da ke Kaduna. Muhammad Jalige, kakakin rundunar, shi ya shaida wa manema labarai a Zaria a jiya Lahadi, inda ya ce tun a Asabar aka sake su kuma an ci gaba da ƙoƙarin sakin sauran ma'aikatan guda uku. Sai dai kuma kakakin 'yan sandan Jalige mai mukamin ASP ya ƙi shaida manema labarai ko an biya kuɗin fansar. Amma kuma wata majiya da ta nemi a sake sunanta ta shaida a kamfanin dillancin labarai na NAN cewa ma'aikatan sai da suka biya naira miliyan 40 sannan aka sako su. Majiyar ta ƙara da cewa 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin su ne suka haɗa waɗannan kuɗaɗe. Ta ƙara da cewa kuma masu garkuwa da mutane ɗin ba su saki sauran mutane uku ba saboda sharuɗan da suka gindaya na sai an biya su naira miliyan 40, sannan kuma an ba da babura guda uku, sannan za su saki ragowar mutane guda uku. Kwamitin sulhu da jam'iyyar APC ta kafa ya ce zai fara aiki ne ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya daga ranar Litinin. A kwanan nan ne dai rikici ya barke a APC ta jihar Kano, inda jam'iyya ta rabu biyu tsakanin ɓangaren gwamna da kuma ɓangaren tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, wanda yake wakiltar Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattawa. Bayan an yi zaɓen shugabannin jam'iyya na jiha ne tsakanin Abdullahi Abbas na tsakin Ganduje da Ahmad Haruna Ɗanzago na ɓangaren Shekarau, wanda kowa yake kirarin shine sahihin shugaban jam'iyyar a jihar. A kwanan da ne uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta kafa kwamiti a ƙarƙashin jagorancin Sanata Abdullahi Adamu, tsohon gwamnan jihar Nasarawa. A ganawar tasa da manema labarai, Sanata Adamu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin yin adalci ga fusatattun 'yan jam'iyyar da suke gabatar da ƙorafinsu ga uwar jam'iyya domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Sanata Adamu ya ce manufar ita ce a tabbatar da an sulhunta duk waɗanda suka samu saɓani kafin babban taron jam'iyyar na ƙasa da zai zo nan ba da daɗewa ba. Shugaban kwamitin ya ƙara da cewa shugabannin jam'iyyar sun damu matuƙa da matsalolin da suka dabaibaye ta, musamman a matakin jihohi, inda ya ba da tabbacin za su samar da zaman lafiya tsakanin 'yan jam'iyyar ta kowane hali. Sanata Abdullahi Adamu ya ce kwamitin ya yanke shawarar fara aikinsa a jihar Kano a ranar Litinin ɗin nan domin warware matsalar da jam'iyyar APC ke fuskanta don ya zama masomin nasarar kwamitin. Jam'iyyar APC, jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci Alhaji Tanko Yakasai. Tanko Yakasai ya bayyana cewa ya karɓi bakuncin jagoran jam'iyyar APC Asiwaju Bola Tinubu. Dattijan ya bayyana wa 'yan Najeriya cewa sun tattauna ne kan maganar takarar Tinubu ta kujerar shugaban ƙasa.
Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan ganawa ne da Alhaji Tanko Yakasai a gidansa da ke birnin tarayya Abuja. Alhaji Tanko Yakasai ya bayyana abin da ya tattauna da Asiwaju Bola Tinubu lokacin da ya kai masa ziyara. Tinubun da ya wanda ake kyautata zaton cewa zai yi takara a zaɓen shugabancin ƙasa a shekara ta 2023 ya ziyarci dattijan a gidansa da ke Abuja ranar Lahadi 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Yayin hirar da jaridar Punch, Alhaji Yakasai ya bayyana cewa Tinubu ya kawo masa ziyara ne don neman goyon bayansa a takarar da yake yi ta shekara ta 2023. Alhaji Tanko Yakasai, wanda ke da shekaru 96, ya bayyana cewa lallai zai goyi bayan Tinubu a zaɓen shekara ta 2023. Ya ce ya zo ziyara ne domin neman goyon bayansa, kuma ya amince zai goya masa baya a wannan takara tasa. Daga ƙasashen ƙetare, Isra'ila ta sanar da rufe gaba ɗaya iyakokinta na sama don gujewa illar sabon nau'in corona na Omicron mai hatsari da ƙasashen duniya ke ta damuwa a kansa. Isra'ilan ce ƙasa ta farko da ta ɗauki irin wannan mataki tun bayan da aka gano samfurin Omicron ɗin a ranar Laraba da ta gabata a Afirka ta Kudu. Prime Minister Naftali Bennett ya ce rufe sufurin saman zai gudana na makonni 2, inda ake sa ran kafin lokacin masana kimiyya za su samu cikakken bayani kan ita wannan cuta da aka ce ta fi sauran nau'ikan corona irin su Delta da Alpha saurin yaɗuwa. Faransa ta yi hayar jirgin sama na musamman domin kwaso 'yan ƙasarta daga Habasha a daidai lokacin da yaƙi yake doso Addis Ababa, babban birnin ƙasar. Ministan harkokin wajen Faransa ya ce rukunin farko na fasinjoji za su bar ƙasar a daren Lahadi. Tun a makon da ya gabata ne Faransa ta roƙi 'yan ƙasarta da su bar Habasha ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙasashe da dama sun yi irin haka. Ana ta samun ƙarin rikici a ƙasar tsakanin 'yan Tigray da dakarun tarayyar Habasha da ƙawayensu. Akwai ƙungiyar 'yan bindiga da dama da suka shiga cikin mayaƙan Tigray a daidai lokacin da suke tattaki zuwa arewacin babban birnin ƙasar. Daga ɓangaren wasanni, Sergio Ramos, tsohon ɗan wasan bayan ne, bayan ƙarewar zamansa na shekaru 16 a ƙasar a ƙarshen watan Yuni. Ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa buga wasa a Sifaniya, ya ci kofin La Liga biyar da Champions League guda huɗu. Ramos ne ɗan wasa na uku da Paris Saint-Germain ta ɗauka a wannan kakar bayan ɗan wasan Morocco Achraf Hakimi da Inter Milan da kuma Georginio Wijnaldum. Daga ɓangaren ta'aziyya, shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Sani Buhari Daura, Walin Daura, ya rasu. Majiya daga iyalan mamacin sun shaida wa jaridar Solace Base a ranar Lahadi cewa Allah ya yi wa Walin Daura rasuwa a Haɗaɗɗiyar Daular Laraba, wato United Arab Emirates. Yana da shekaru 89. Majiyar ta ce shirye-shirye sun kammala don kawo gawar mamacin don yi masa jana'iza. Marigayi Sani Buhari Daura an haife shi ne a garin Daura a watan Januwari na shekara ta 1932. Walin Daura shine mamallakin kamfanin Standard Construction Company Limited da kuma Bayajidda Trading Amenity. Ƙarin bayani na nan tafi don cin cikakken labari akan rasuwar tasa. Muna addu'ar Allah ya ji kansa. Daga jihar Plateau, wani mamba a majalisar dokokin jihar da ke arewacin Najeriya, Henry Longs, ya riga mu gidan gaskiya. Jaridar Punch ta rawaito cewa marigayi Honorable Longs ya rasu ne a Jos da yammacin ranar Lahadi 28 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Kafin rasuwarsa, Long shine dan majalisar jiha mai wakiltar mazaɓar Pankshin ta Kudu a majalisar dokokin jihar Plateau a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. Amma kafin mun sallama, ga bita daga cikin mahimman kanunsu. Kun cewa shugaba Buhari ya ba da umarnin fatattakar 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Kwamitin Zulu sai sulhunta Shekarau da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Tinubu ya ziyarci dattijo Alhaji Tanko Yakasai. Ƙasar Isra'ila ta rufe iyakokinta. Duka-duka a nan maka ƙarshen shirin. A madadin shugaban sashen labarai na wannan gidan talabijin Anas Dan Salma, mai ɗaukan mana hoto Ahmad Daneji, sai ni da na karanta Aminu Umar Ungbargini nake ce muku bisalam.